Da alama dai za a iya cewa an yi gudun gara an faɗa gidan zago. Ɓangaren Atiku da kuma wato Amaechi sun kasance yanzu su ne halastattun wato 'yan takarkari da ke da tiket guda ɗaya a jam'iyyar ADC bayan ficewar Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Peter Obi zuwa jam'iyyar NDC. Rikita-rikita da kuma turka-turkar da ke tunkarar NDC irin abin da ya faru da wato ADC a baya ne. Wani mai suna Dr. Umar Ardo, wanda ya tabbatar da cewa shi ne mutumin da ya ƙarar jam'iyyu da dama a baya, kuma yanzu haka ma yana da ƙalubale game da jam'iyyar NDC. A cewarsa, jam'iyyar NDC ba ta da cikakkiyar rijista, kuma yana ƙalubalantar hanyar da aka bi aka yi mata rijistar. Wannan dai na nufin cewa wani sabon takun saƙa zai kunno kai a cikin jam'iyyar NDC da su Kwankwaso da Obi suka koma, abin da suka guda a cikin jam'iyyar ADC. Sai dai ba lalle irin wannan tasiri ya samu karɓuwa ba game da yadda na ADC ya samu karɓuwa, duk da dai ya ce zai ci gaba da ƙalubalantar jam'iyyar ta NDC.